Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 29 wanda Aisha iya Bagudu ta wallafa. Zina ta yi shiru tana kallonsa, zuciyarta na ta tafasa. Ita kuwa ta fi shi iskanci, zai gani kuwa. Ta jiya ta yi kwanciyarta tana mayar da numfashi. A zafafe miƙe tsaye sosai yana dubanta, zuciyarsa iya wuya. Dama ke muguwa ce kuma munafuka mai fuska biyu, ki dinga nuna min tamkar ma kin fi ni son haihuwa, ashe abin ba har zuciyar keke ba. Dini yana sakowa ya ci karo da Rahama za ta haura sama. Wani irin mari ya ɗauke ta da shi tare da yin ƙwallo da ita. Nan ta soma gangarowa har ta gangara ƙasa gaba ɗaya. Me yasa ta kan shi yana sakowa bata bari har sai ya gama ba, amma za ta biyo ta gefensa da nufin wucewa. A hankali ya ci gaba da saukowa, ko kallon inda take bai ba, ya fice daga cikin gidan. Rahama ta kakkaɓe jikinta ta miƙe tsaye tana ɗingisa ƙafa, sannan ta sake yin hanyar step ɗin, dan dama gyaran sama za ta je yi. Da wuri Zinat bacci ya ɗauke ta sakamakon drip ɗin da Dr. Sarah ta sa mata. Ba ta farka ba sai wajen 12 na dare. Yana kwance a gefenta, shi ma amai ne ya tada ita, ya cire mata ruwan wanda ke hannunta, ganin a gigice ta farka tana neman sauka. Nan ya raka ta har bayi ta shiga kwara amai, gashi babu komai a cikinta, komai ta ci baya zama a cikin nata sai ya dawo. Nan ya zuba mata ruwa a kanta, ya fito da ita, daga ita har shi babu wanda ya ritsa a wannan ranar. Ba su yi baccin kirki ba, jikinta ya sake ɗaukar zafi. Tun yana jin zafi da ciwon kalmar zubar da cikin da take furta masa, har ya zo ya daina ji ganin yadda take shan wahalar cikin. Sai a lokacin ya tunanin ƙila ko don wahalar da take ciki ne hakan ya sa ta ce a cire mata cikin. Wasa-wasa Zinat cikin da ya shige ta, sai gashi ya shiga cikin wata na uku domin har sun je asibiti. Dokta ce ta ce mata sabon wata za ta fara zuwa awo. Sosai Dini ke kula da ita, yana ba ta extra love, haka Ummi, amma ita Zinat duk wannan gatan da take samu bai sa ta so wannan cikin ba, gaba ɗaya aurenta takura ce, kuma wannan shine ƙaddaran ciki a wajenta kamar yadda take cewa. Yayin da shi Dini babu ruwan shi, harkar gaban shi kawai yake, yana ba wa Zinat kulawa da abin da ke cikin nata. Tun daga sanda ta yi furucin zub da ciki ta ga yadda ya bata sake masa makamanciyar wannan magana ba. Tun daga sanda Zinat ta yi furucin zub da ciki ta ga yadda Dini ya bata sake masa makamanciyar magana ba. Tare suke lalacewa a wajen cikin. Hakan ya sake ba wa Dini ƙwarin gwiwa wajen kulawa da ita da mancewa da wata magana zub da ciki da ta yi. Da daddare Dini zaune yake a falon shi na sama yayin da Zinat ke kwance a jikinsa. A shagwaɓa ta ce masa, "My heart, ni fa ina son cin ɗan wake." Ya sauke ajiyar zuciya yana kallonta tare da duban agogon wayarsa, ƙarfe 10 saura ya gani. Ya ce mata, "Baby, kalli time fa, a ina zan samo maki wannan abin da kike son ci?" Zina ta ɓata rai, ta shiga ƙoƙarin tashi daga jikinsa, ta miƙe za ta wuce, ya yi sauran dawo da ita, don tun da ya san yadda cikin nata yake ba ta wahala, hakan ya sa yake gudun ɓacin ranta. Zaunar da ita akan cinyarsa, ya soma neman layin umminsa. Sai gaban Ummi ya faɗi a lokacin da ta ga kiran Dini kafin ta ɗau wayar ma. Sai da ta yi addu'a kafin ta ɗauki wayar, ta dinga yin addu'a sannan ta ɗauka ta ce masa, "Dini lafiya?" Kamar tana wajen ya ce mata, "Lafiya lau my first love. Wallahi wai Zinat ce ke son cin wani abu ɗan, me ake ce masa ne?" Ya ɗan juyo yana duban fuskar Zinat ɗin. "Mene sunan abin da kike faɗa?" Zinat ta sake faɗa masa, ya ce, "Yauwa wai ɗan wake. Shine na ce bari na kira ko za mu samu." Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba matsala, ka zo nan da minti 30." Nan ya kashe waya yana rungume Zinat a jikinsa. "Kin ga ko? Good grandma ta ce a zo a karɓa." Zinat ta manne masa tana goga masa ƙirjinta akan fuskarsa. Allah sarki Ummi, da kanta ta shiga kicin ɗin ta yi wa Zinat ɗin ɗan wake. Minti 30 daidai a gidan Ummi ta yi wa Dini. Ya shigo da sallamarsa, ya karɓa a kula, ya yi wa Ummi sallama, ya wuce don kwata-kwata yanzu baya son yin nesa da Zinat ɗin. Yana kai mata hannu baka hannu ƙwarya ta dinga tura ɗan waken tamkar mahaukaciya. Ya zuba mata ido kawai yana kallonta don ya san da wuya a gama cin ɗan waken lafiya. Aiko sai me, tana gama ci ta yi hanyar bayi da gudu. Sai da ta amayar da ɗan waken kaf tukun ta zube tana mai da numfashi. Haka ya taso ya wanke mata baki, ya ja ta zuwa ɗakinsa, ya kwantar da ita Shi ma ya zagayo ya kwanta a bayanta tare da rungume ta tsam. Zinat ta rasa yadda za ta yi da cikin jikinta wanda ke damunta, don haka ta yanke shawarar kiran Dr. Titi. Bayan ta ɗauka suka yi magana, ta yi hangin ɗin kiran, ta kira Sumi. Hello Sumi. Zinat, ya aka yi ne kwana biyu? Sumi ta tambaya. Lafiya. Zinat ta ba ta amsa. Kina gida? Sumi ta amsa mata da cewa, eh, ina gida. Ok, to ina nan zuwa. Lafiya ko? Ke dai ki bari kawai sai na zo, za ki ji komai. Zinat ta bawa Sumi amsa da haka. Tana zuwa gidan Sumi, ta kwanta akan kujera tana mai da numfashi. Sumi ta dube ta ta ce, ɗazun na ji zancen ki wani iri, nake zancen ki kuma a zuciyata, sai kuma na ga kiranki a lokacin da ban taɓa zato ba. Ya aka yi ne ƙawas? Da ƙyar Zina ta miƙe ta je ta zub da miyan bakinta, ta dawo. Sumi ta ce mata, a'a, kai da kin kuma harbuwa. Ke dai bari kawai Sumi, ba zan iya jure ɗaukar ciki irin nawa ba wallahi. Gara na mutu ban da ɗan kaina da wannan baƙar wahalar da nake sha. Sumi ta harare ta, ke fa wawiya ce, kin zubar da cikin farko, kin sha da ƙyar, shine yanzu zaki kuma kwaso jiki, to me kike nufi? Zina ta ce mata, taimako zaki min kamar na wancan kara. Na kira namban Nurse Titi, ashe ma ba ta garin gabaki ɗaya. Sumi ta ce, eh, ai sun bar garin gaba ɗaya ma da mijinta, amma ita takan zo jifa-jifa saboda kin san an saba kuma tana da customers ana. Amma gaskiya cikin na baki wahala Zinat. Kalli yadda kika dawo, duk kin lalace, kin fige. Zinat ta jinjina kai gami da cewa, ai shi yasa ma na zo wajenki, dan Allah Sumi ki taimaka min, ki kai ni wani wajen inda za a cire min cikin nan. A tsorata Sumi ke dubanta. Wallahi babu ruwana kuma babu wani waje da zan kai ki Zinat. Ni fa na tsorata da wancan lokacin da kika bani labarin irin wahalar da kika sha. Na san duk ran da asirin ke toni, ni ma sai kin sa ni a cikin masifa. Zina ta dawo ƙasa kusa da Sumi ta zauna gami da cewa, wallahi babu wani masifar da zan saka ki a ciki. Babu wanda zai sani, babu wanda zai san abin da za mu aikata daga nisa yake, ko wancan wa na gayawa. Sumi ta yi wani waje da idanu tana kallon gefe, sai daga bisani ta juyo tana kallonta da mamaki. Wai Zinat kina da hankali kuwa? Zinat ta jinginar da kanta a jikin kujera, hawaye ci gaba da zubo mata. Sumi ta ce, shikenan ki shiru ki daina kuka. Ni tausayi kike bani, ki yi haƙuri, ko ɗaya ne ki samu ki haifa. Tunda kin san kusan shekarun ki 5 fa da aure yanzu. Duniyan nan fa ba mu da tabbas ɗinta. Zinat ta zuba wa Sumi idanu tana kuka ta ce, dan Allah Sumi ki taimaka min. Ba fa zan sa hannuna ba Zinat a cikin zubar da cikin nan. Wancan da nai daga baya sai da nai nadama, kuma haka kawai na ji nadama ta shige ni. Ba zan iya da tashin hankalin mijinki ba wallahi. Gara dai kawai ki haƙura, ko je ki nema kan wata mafitar kawai. Zina ta miƙe tsaye ta ce, ba zan yi ba wallahi, wallahi kin san Allah sai na zubar da cikin nan. Sumi ta ɗage kafaɗinta alamun ina ruwanta, ki je ki zubar, ciki na ƙona ki. Kuma dan Allah Zinat na roƙe ki, kada ki sake zo mana gida muddin kin san ba abin arziki ba ne zai kawo ki. Haka kawai ki je ki ja min masifa akan wannan fir'aunan mijin naki. Haka Zinat suka yi rabuwar baram-baram da aminiyarta, ta dawo gida tana saƙa da warwara. Washe gari kai tsaye Zina ta ɗauki drop ɗin taxi. Nan ta ce ya kai ta duk wani asibiti wanda ya sani. Ya ce okay. Mai taxi ya ɗauke ta sai asibitin Promise. Waje ya samu ya yi parking ɗin taxi ɗin, ya ɗan juyo tare da ce mata, "Madam, we have reached there." Ta ce, "Okay." Nan ta fito tana ƙarewa asibitin kallo, sannan ta buɗe purse ɗinta, nan ta ciro kuɗi ta miƙa mai taxi ɗin ba tare da tsayawa jin ko nawa ya kawo ta ba. Ta ƙarasa cikin asibitin, gabanta na faɗuwa da addu'a a cikin bakinta. Tana shiga asibitin ta soma ƙarewa ko ina kallo. Babba ne sosai. Ta ƙarasa reception ta zauna, ganin patient da yawa zaune suna jira. A hankali ta dinga ƙare reception ɗin kallo, ta kusan awa ɗaya zaune ba a zo kanta ba. Duk ta gaji, kwanciya kawai take sanyi, ga amai da ke taso mata. Ta ji tamkar ta rusa ihu a wajen don azabar da take ji. Ta kife kanta a cinyoyinta, ita kaɗai ta san azabar da take sha. Can sai ga wata nurse ta zo ta dafa kafaɗarta. Zina ta ɗago da sauri tana kallon nurse ɗin. Nurse ta ce mata, "Your card number."
Zinat na son magana, sai dai yawu ya cika mata baki. Ganin hakan ya sa nurse ɗin ta nuna mata toilet ɗin da ke kusa da reception ɗin. Bayan ta je ta zub da miyan, ta dawo, still nurse na wajen tana jiranta. Ta ce, "Your card number, madam." Zina ta ce mata, "I don't have it." Zina ta ce mata ba ta da file, amma sai nurse ɗin ta ce mata ai dole sai tana da file, sannan sai an bata card number, sannan za ta samu ganin likita. Nan take tambayar ta kuɗin file ɗin. A nan nurse take faɗa ma Zinat cewa family file baya wuce 5,000, ƙarami kuma 3,000. Zinat ta ciro 5,000 ta miƙa wa nurse ɗin. Nurse ta ce mata ta faɗa mata sunanta da cikakken adireshinta. Zinat ta ba ta wrong address. Nurse ta yi gaba. Duk wannan abin da ke faruwa, Zinat a mugun tsorata take don kada wani mugun ido ya ganta. Nurse ɗin bata jima ba ta dawo ta miƙa wa Zinat file number ɗinta, wato card, sannan ta raka ta zuwa ofis ɗin doctor. Doctor ɗin mace ce, tana zaune tana rubuce-rubuce, ga medical glass manna a idanunta. Sai da gaban Zinat ɗin ya faɗi don sai da ta ga likitar kamar ta yi mata kama da Dr. Saira. Ta ƙarasa cikin ofis ɗin, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Ta ajiye mata card ɗinta a saman tebul, ta zauna akan kujera.